A yau mun wayi gari a Kano da yanayi mai damuwa ƙwarai, yanayi na tashin hankali. Akwai buƙatan sanya wannan gari mai girma, wanda idan aka ce wannan garin shine zuciyan al'umman musulmin a yammacin Afirka, ba a yi mubalaga cikin faɗin wannan ba. In aka ce shine gari mafi girma da ya tattara musulmi, ko gari mafi girma na musulmi a yammacin Afirka gaba ɗaya, ba mubalaga ba ne, daidai ne. Saboda haka mu muna ganin a nufan wannan gari da cuta, nufan musulunci ne da cuta. Ta'addanci akan wannan gari da kowane irin suran ta'addanci, ta'addanci ne akan musulunci da musulmi. Akwai buƙatan a ƙara ƙoƙari 'yan uwa gaba ɗaya su gane wannan da kyau, kuma su sanya wannan gari mai albarka cikin addu'a. Ba za mu so da dogara da jita-jita ba, kuma bai dace da mu'mini ba. Amma idan har waɗanda ake faɗin cewan su ne suke ƙoƙarin kawo wannan zaune tsaye ake cewa ko? Idan har gaskiya ne, to gaskiya suna kuskure. Kuma duk da waɗanda ake ambata ɗin masoyanmu ne, masoya ne ƙwarai a wajenmu, amma ba wani wanda muke so fiye da gaskiya. Idan ma akwai shi, muna fatan Allah ya yafe mana, ya fi soyar da gaskiya a zukatanmu akan wannan kowane ne shi. Kuma muna tuna masu dokan da suke wa ƙarfa-ƙarfa, saboda ganin suna da aron ƙarfi a yanzu, suna da ƙarfi na aro. To wannan dokar ita ta aje su a wannan wajen, kuma ita ta ba su wannan ƙarfin. Saboda duk in ma mutum zai karya wani abu, to karya karya itaciyar da yake tsaye a kanta. Domin idan ya karya ta, shine farkon wanda zai rusu. Da haka lallai lallai a gane wannan, kuma a yi hankali da yi wa doka ƙarfa-ƙarfa. Domin shi talaka da ake ganin shi kaman wanda aka fi rainawa, aka fi ganin bai da wayau a cikin talakawa, ba Fulani ba ne? To ai kaga da aka yi ta masu ƙarfa-ƙarfa a tsawon tarihi, aka yi ta abubuwan da ake masu, kaga yadda suka juye suka kowa wa al'umma, da suka gane cewa doka ba za ta ba su kariya ba. Idan an cutar da su, su je wajen jami'an tsaro, jami'an tsaro su koma exploiting ɗinsu, a fara sa suna sai da shanu da suna a karɓar masu haƙƙinsu, har shanun su kusa ƙarewa. Da suka gane wannan, sai suka bi wata hanya daban, kuma ga abin da hanya daban da suka bi ta jawo mana nan. Ko Boko Haram da ake faɗi, mun sani ba wani abu ya haifar da Boko Haram ba sai rashin kyautata mu'amala da yanayi na rashin zaman lafiya. Shi zalunci har abada, har abada baya taɓa samar da adalci, baya taɓa samar da gyara. Saboda haka lallai muna kira da babban murya ga waɗannan mutanen, muryarmu zai iya isa zuwa gare su. Ma'ana muna da hanyar da za mu iya isar musu da saƙo, waɗanda kuma ba za mu iya isarwa ɗin ba, muna isar musu ta wannan hanyar. Wallahi suna da girma a zukatanmu, amma wallahi mun fi son gaskiya a kansu. Wallahi mun fi son gaskiya a kansu da duk wani abu kuma wanda zai zo mana ta hanyarsu. Ba za mu iya barin gaskiya saboda wannan abin ba, ko menene shi. Saboda haka lallai abin da ake yi ba daidai ba ne. A doka ce ta baiwa wani ikon ya yi wani abu a jihansa. Watan doka ce ta baiwa gwamna ikon ya yi wani abu a jiharsa. To idan aka riƙa yi wa wannan dokan ƙarfa-ƙarfa, mun gani ba yau aka fara ba. 2019 mun ga duk abin da ya faru. Kar a ɗauka talaka, me ake cewa, yana mantawa ko bai ganewa. A lokacin da zai yi abin da ya kamata ne bai yi ba tukuna. Ila kowane talaka yana da inda sai an kai shi. Na faɗi wannan, ko an kai mutum bango, kowa yana da yanayin bangon da ake kai shi. Mun ga abin da ya faru, aka zo aka yi zaɓe, ƙiri-ƙiri wani ya zo ya ɗauki takardun zaɓe a idon jama'a ya yaga, kowa na ɗaukan shi a bidiyo. Aka yi duk abin da aka yi, aka zo aka ce zaɓen bai yi ba, aka canza, aka murɗa da ƙarfi aka ba wani. Ko bai faru ba? Wallahi ba mu da wata matsala personal tsakaninmu da wanda aka murɗa aka ba, ba mu da wata maslaha personal daga wanda aka murɗe ma. Kawai gaskiya muke so.
Muna fatan inda akan kowane ne ko akan iyayenmu ne aka yi rashin adalci, mu ce an yi rashin adalci. Kaman waɗannan sarakuna na masu girma, mu sarakunan mu duka abin girmamawa ne gare mu, kuma mun fi girmama sarakuna akan 'yan siyasa, saboda sarakuna cikin abin da ya kai su wajen da suke addini ne a farko. Mu kuma addininmu yana da matukan girma a wajenmu, kuma sarkinmu ko yana kan kujera ko ya sauka, mu ba za mu nuna masa yatsa ba, kuma mu shi abin girmamawa ne gare mu. Saboda haka ba muna magana da abin da ya shafi balle ba kuma ma abu na mazumunta, yan uwa, dangi, wa da ƙani, baffa da ɗa, wannan ba abin da muke magana akai ba. Muna magana akan yi wa doka ƙarfa ƙarfa, yi wa doka hawan ƙawara da taƙama da ana da ƙarfi, ana da jami'an tsaro, a tilasta wa al'umma wani abu da ƙarfi da taƙama da ana da jami'an tsaro. To kaga dai mafi raunin al'umma an masu Fulani, ga yanda ta ƙare. Ko mun ga waɗanda ake kira Boko Haram, masu rauni an yi masu, ga yanda ta ƙare. Mafi ƙarancin abin da zaka ce ya faru shine an rasa rayukan da da za a iya kiyaye su. Dubban rayuka na jami'an tsaron ƙasa sun salwanta, dubban biliyoyin daloli sun salwanta, wanda da an sa su cikin kula da tattalin arzikin ƙasa, da Allah kaɗai ya san nuhudin da tattalin arzikin nan zai yi. Dubban rayuka na innocent, na wato talakawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba, sun salwanta. To duka waɗannan abubuwan fitina ne, kuma man Allah subhanahu wataala ya gaya mana: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Wallahi a fitina a bar tsoro ce, kuma hadisi ya ce mana bacci take yi, Allah ya la'anci mai tadata. Saboda haka lallai a ƴan uwa mu guji wato masu amfani da damansu da isansu da mulkinsu da ƙarfinsu, duka abin da suke buƙatar su gane doka ce fa ta ba su duka wannan abin. In ba dan dokan nan ba, shi da ni kurata ne, talakawa kaman kowa. Doka ce ta ce wane kai ne kaza, wane kai ne kaza. To dan Allah, don Allah a daina wa dokan nan hawan ƙawara. Idan suna yi, to kar su zargi talaka shi ma ran da ya yi wa doka hawan ƙawara. Kuma a tausaya wa rayuwar talakawa, a tausaya wa rayuwar talakawa. Wato shi karka ce ai wannan abu ne akan kalla a sami wuri daga can a zauna. A wannan abu ne da bai shafe ka ba ko bai shafe mu ba. Ita mas'alar fitina, shi yasa zaka ji mawaƙin Larabci yana adha'imun nari min mustasghari sharari. Mas'alan fitina duka duka mun san harbul basus ko da ake faɗi na Larabawa. Harbul basus kawai kawai naƙa ce ta wani ta shiga gonan wani. Kawai daga nan ne sai da aka shekara 40 ana yaƙi, da ba wai dan naƙan ba ne, dan abin da ya biyo bayan da aka yi mu'amala da crisis ɗin. Da an yi mu'amala da crisis ɗin da yanayin na shigan naƙa ɗin, mu'amala na ilimi da hankali, da abin da ya faru bai faru ba. Saboda haka lallai lallai a wallahi mu Kano gari ne mai girma ƙwarai a zukatanmu saboda girman musulunci da abubuwan da na faɗi. Kuma mu a ganinmu shishigin da ake yi a cikin lamarin wannan garin a raini ne ga musulunci, raini ne ga musulunci da musulmai. Saboda haka muna magana ne in mu ba Kanawa ba ne, mu musulmai ne, kuma akalla mu mutane ne, kuma akalla mu 'yan ƙasa ne. Muna da haƙƙi mu kare mutunci da 'yanci da ɗan adamtakan ɗan adam a duk inda yake, da kuma ɗan ƙasanmu a duk inda yake. Saboda haka abin da ake yi ba daidai ba ne, zalunci ne, kuma mai yi ya san zalunci yake yi. Kuma duk wanda yake da wayau shekara 4, 5 da suka wuce ya san abin da yake faruwa yanzu ya faru ƙasa da shekara 4 da 5 da suka wuce. Kuma an ga yaya ƙasa, jami'an tsaron ƙasa da gwamnatin tarayya da masu mulki da kowa, an ga yaya suka yi mu'amala da wannan yanayin a lokacin da ya faru a baya. Ƙasa da shekara 4, shekara 2 da wani abu ma kila ko 3, na ni ban san shekaru ba, na manta lissafin shekaru. Saboda haka ashe kaga a mutane fa ba wawaye ba ne.
Ba wawaye ba ne. Idan muka gane cewa jami'an tsaro sun koma ala, me ala? Wani tool a hannun wanda yake juya su ta yanda yake juya su. Muka gane kotun da za ka je ka nema wa kanka haƙƙi ya koma a harkar kasuwa ta highest bidder, ko kowa ya fi ƙarfi a tankwara gaskiya ta hidimta wa manufansa. To ina tabbatarwa wato masu mulki da kowa da kowa, wallahi aƙibar wannan ba abin da za a gode ba ne. Kuma kada mutum ya tunanin shi ‘ya'yansa suna Turai, ko ‘ya'yansa ba su Najeriya, ko ‘ya'yansa ba su garin da wannan abin yake faruwa. Wallahi fitinan nan ba za ta bar ɗanye da busasshe ba. Allah Ubangiji ya kare mu daga faruwan fitina, Allah ya kiyaye mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar Kano da aka sa ta a gaba yanzu. Allah ya zaunar da ita lafiya, Allah Ubangiji ya dawwamar da arzikinta. Mun sani bayan maganar na musulunci, haka kuma a lokaci ɗaya ita ce ƙashin bayan tattalin arzikin arewacin Najeriya. Ba ma arewacin Najeriya ba, ba za ka yi mubalaga ba in ka ce janubar Sahara gaba ɗaya. A kasuwan ba wata kasuwa a gari na musulmai a Ifriqiya janubar Sahara kamar kasuwar da take garin Kano. Karya wannan kasuwar ta Kano karya ƙarfin musulmai ne a Afirka, sub-Saharan Afirka gaba ɗaya. Duk wanda yake da lura da abubuwan da ke kaiwa su kawo ya san wannan. Idan aka karya kasuwancin Kano, aka karya tattalin arzikin Kano, aka karya al'ummar Kano, to wallahi an karya al'ummar musulmi ne, kamar yadda ya ce babu wani gari na musulmi a sub-Saharan Afirka kamar Kano. Kamar yadda kuma an karya tattalin arzikin al'umman musulmi ne na wannan mantikan, saboda babu wani wato wata kasuwa mai tarihi ta sama da shekara 1000 a sub-Saharan Africa kamar wannan kasuwan ta Kano. Da sauran abubuwa, da sauran abubuwa. Don haka in an ga mun fusata ko mun damu, muna da haƙƙi mu fusata ko mu damu. Ba na so in shiga cikin siyasan wa aka sa, wa aka cire, me aka yi da sauransu. Wannan ya fi ƙarfi na a matsayina na talakan waɗannan sarakuna. Amma dai na san a elementary ilimi na na sanin doka, na san gwamna na da haƙƙin ya yi wannan, ba tare da cewa ina goyon bayan dokan da ta ce gwamna ya yi ko kar ya yi ba. Gwamna dai yana da haƙƙin ya yi abin da ya yi tare da 'yan majalisan jiha, kuma shi ne abin da aka yi a baya aka sauke wanda aka sauke. Allah ya kyauta.